Yadda 'yan bijilantin da suka samu horon kenan suke bayyana kwarewarsu akan horon da suka samu. 'Yan bijilante ɗin dai su 600 sun samu horo daban-daban domin yaƙi da 'yan ta'adda da ke addabar wasu sassa na jihar Katsina. Ko me ja hankalin gwamnatin jihar Katsina ta bayar da horon ga 'yan bijilante ɗin? Alhaji Ibrahim Ahmed Katsina shine mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan harkokin tsaro.
Abin ban sha'awa shine mutanen Katsina da suka sadaukar da rayukansu, suka ba da kansu a zo a yi masu wannan horarwa ta musamman don a nuna mu duniya cewa ta'addanci ya ishe mu. Mu abin da muke nema Katsina zaman lafiya, arziki da ci gaba. Wannan kuma training an fara kenan. In Allah da target ɗinmu da gwamnati niyya, sai an training ɗin akalla mutum 3,000. Masarauta ma insha Allahu ta ɗauki mutum 2,500, wanda kuma abin 250 za mu haɗa da su a yi masu next batch wannan training ɗin. Saboda haka duk wannan recruitment da muke muna yi haɗe da ƙungiyoyin addini da sauransu, muna yi ne don mu nuna mu duniya cewa ita Katsina kan mu haɗe yake, kuma ƙoƙari muke mu ga mun kawo wannan ƙarshen abin, kowa ya huta.
Daga nan Ibrahim Katsina ya ce za kuma a ci gaba da zaɓo matasa daga sassa daban-daban domin ba su horon.
Ai ba an fara ba, ai insha Allah gwanin abu ba faɗa yake ba, yanzu ba sun zami wannan kamar da kwamitin ya faɗa, duk jihohin Najeriya wa irin wannan training din. So da gaske muke, kuma insha Allah gwamna ya ba da tabbaci an fara kenan, ko ba za sai an gama insha Allah.
Taron yaye 'yan bijilante ɗin dai ya samu halartar sakataren gwamnatin jihar Katsina Alhaji Muntar Lawal, da ya ba gwamna shawara kan ilimi mai zurfi Dr. Bashir Usman Godiya, da sauran masu ruwa da tsaki a fannin tsaro. Abdulrahman Kabir Jani, Alfijir TV.